Shin wai me ke damun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ne? Tun bayan fara gasar Firimiyar Najeriya ta bana, ƙungiyar ke karɓar ruwan ƙwallaye a ragarta a wasannin ta fafata a gida da waje. Abin da ya janyo mata mummunan koma baya har ya kai ta ga faɗawa can ƙasan teburi a gasar ta Firimiyar Najeriya. Wannan hali da sai masu gida ke ciki ya jefa ɗimbin magoya bayanta cikin damuwa. Kai har sai da ta kai ga magoya bayan ƙungiyar fusata a wasan da ta fafata da Shooting Stars a filin wasa na Sani Abacha, wanda aka tashi kunnen doki, wato 1-1.
Ya bayo asali da rashin ɗora ƙwarya gurbinta, musamman rashin ɗaukan 'yan wasan da ya dace wanda za su taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, duba da ƙalubalen da yake cikin babbar gasar Nigerian Professional Football League da kuma ƙalubalen da yake kan cikin ita kanta ƙungiyar.
Ni alhakin ina ɗora mu akan kusan su hukumomin tun a farko da ya kamata a ce sun zauna sun tantance su waye ma ya kamata a kawo Kano Pillars, saboda kullum ni abin da nake faɗa, ƙungiyar mu ta Kano Pillars yanzu ba wai ƙungiya bace wanda take gogayya, ya kamata a ce har yanzu tana gogayya da ƙananun kulabulka a Najeriya.
Wani abu da ya zo da mamaki shine yadda ƙungiyar Kano Pillars ta yi rashin nasara a hannun Barau FC, ƙungiyar da ta hau gasar Firimiyar Najeriya a wannan kaka. Kuma Barau FC ta doke Kano Pillars da ci 2-1. To ko me masu bibiyar wasanni ke cewa akan wannan koma baya mafi muni da ƙungiyar Kano Pillars ke samu?
Na farko, lokacin da aka gama season ɗin da ya gabata, ya kamata a ce an fitar da technical report wanda zai fitar da gaba ɗaya overall performance na team ɗin da kuma irin ƙoƙarin da 'yan wasa suka yi da rashin ƙoƙari, sannan daga baya a gano me ma team ɗin yake buƙata, wanda da an yi haka watakila wannan season ɗin da aka shiga ba za a ɗauko 'yan wasa kawai a kai tsaye ba. Sannan abu na biyu, ya kamata a ce gaskiya yanayin yadda aka ɗauki shi kansa mai horarwa Evans Ogunyi, kusan ɗaukarsa aka yi ba wai shi ne priority ko kuma needs ɗin team ɗin ba. An ɗauke shi ne kawai saboda lokacin team ɗin babu mai horarwa. An shiga wannan season ɗin babu ƙwararrun 'yan wasa, ba za ka ce babu gaba ɗaya ba, amma gaskiya ya kamata a ce waɗanda suke bugawa a team ɗin sun wuce haka.
Ra'ayi dai ya sha bamban dangane da dalilan da ya sanya ƙungiyar ke samun koma baya a wannan lokaci, inda wasu ke ganin rashin samun isassun kuɗaɗen gudanarwa na daga cikin abubuwan da ke taka rawa wajen koma bayan Kano Pillars, yayin da wasu ke ganin akwai buƙatar samun ƙarin ƙwararrun 'yan wasa a wannan ƙungiya. Shin ku me kuke ganin ya janyo wa Kano Pillars koma baya?